Tsarabar azumi rana ta 14 tsaraba ce a kan duk wata mace da ta balaga. Matuƙar kin balaga, kin fara daura, kin fara haila, jini ya fara zuba jikin, kin fara menstruation, to wannan tsaraba za ta amfane ki. Wato tsaraba ce mai suna dawo da darajata. Me za ki yi bayan kin gama al'ada? To zahirin gaskiya mata da yawa wasu ita haƙiƙanin ma al'adar ba su ma san meye ma'anarta ba. Wasu kawai suna zub da jinin ne su gama su ci gaba da al'amuransu. Wata bata ma san ya za a yi ta kula da jinin ba ko ta tsaida shi ya baya ɓata jikinta ko ta yi. Wata ma kamar baƙon al'amari ne gare ta, duk lokacin da take yin shi ga dai ta nan ba ma ta san ya za ta yi ba. To ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna S Naira likitan mata. S Naira likitan mata. To zahirin gaskiya kamar yadda aka saba dai, wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV, muna kawo muku shirye-shirye daban-daban ta yadda ake gyara jiki, da ta yadda ake kula da kai, da ta yadda ake haɗa magunguna, da yadda ake gyara jiki dai na maza da na mata. To kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da kawo muku su a cikin wannan tasha tamu ta YouTube channel mai albarka, wato Babangida Likitan Mata TV. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora wani abu na ƙaruwa. Domin muna ɗorawa lokaci-lokaci, akai-akai, muna diban menene ya fi zama matsala a cikin al'umma, menene ya fi damuwar bayin Allah domin a warware musu shi maza da mata. To kafin in shiga dai kai tsaye akan bayanin ta yanda za a ringa kula da kai da kuma yanda za a yi wa jiki bayan an gama jini menstruation. Duk masu buƙatar sayan magungunan mu ko kuma yin rajista ta shiga group group ɗinmu, kamar irin group ɗin koyon girke-girke da group ɗin koyon yadda ake gyara jiki da kuma group ɗinmu na koyon yadda ake haɗa magunguna, sai kuma group ɗinmu wanda ake koyon kalaman soyayya. To za su iya, ko kuma waɗanda suke son su saya magungunan mu, akwai magunguna da muke saidawa kala-kala, iri daban-daban, na matsaloli akan maza da kuma na matsaloli akan mata. To muna saida magunguna kala daban-daban, kuma za a iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu kamar haka domin samun magungunan mu: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 081 79 70 48 42 ko 080 69 80 56 18, 070 62 89 68 89 ko 070 6334 4360 1. To ‘yan uwa, hanyoyin akwai su daban-daban waɗanda mace za ta iya kula da kanta tun daga fara al'adarta har gamawa, har kuma yanda za ta dawo da martabarta bayan ta gama al'adar. Na farko dai ‘yar uwa, a lokacin da kika fara al'ada, a ranar da kika fara, za ki iya yin ƙoƙari idan kina da hali a kullum ki tabbatar kin ɗan sha zuma ko kaɗan ne, kuma kin ci dabino. In ba ki da halin wani daga ciki, ki yi wani daga ciki. In kina da halin duka biyun, ki yi. Sannan ne in kika gama, bayan kin gama, idan mata aure ce ma za ki iya fara samun bagaruwa, wannan gabaruwa da kuka sani da irin lalle wannan na Hausa kaɗan, sai ki ɗan haɗa su ki dafa su, sai ki zuba su a wani wuri sai ki shiga. Ko budurwa wacce take wasu mu'amaloli ko kuma wacce take ganin gabanta ya buɗu za ta iya yi.
In kika dafa su sai ki zube su a wani wuri babba haka, sai ki shiga ki sit bath, ruwan su ɗan ringa shiga gabanki tun suna da zafi ba wanda zai ƙona jiki ba har zuwa ya zamana sun yi sanyi. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu, za a nemo miski. Idan aka nemo miski mai kyau, kamin ki yi amfani da shi, wannan zuma da kika sani, zuma kaɗan sai ki ɗan sa ta ko a cotton bud ne, sai ki ɗan shashshafa ta a gabanki, ki ɗan ba ta mintuna. In kika ba ta mintuna sai ki wanke ruwan zafi. In kika wanke ruwan zafi, sannan sai a nemo ganyen magarya. A nemo ganyen magarya ko sassaƙen ta saiwarta. Idan aka nemo shi, ana iya nemo na gabaruwa, suma na bagaruwar ko ainifin bagaruwar sai a haɗa. Idan aka haɗa su ma sai a dafa su, sai a ringa kama ruwa da su. Idan aka ringa kama ruwa da su, sannan ne kuma ana ɗan yin ƙoƙari ana ɗan zuba miski ko kaɗan ne a ciki. Saboda miski ɗin shi ma yana taimakawa sosai. Waɗanda suke kusa ba irin ɓarayin Saudiyya kamar na Najeriya suna iya samun anza. Anza wasu suna ce mishi gagai. Yayin aka nemi anza, ita ma dafawa za a ringa yi. In aka ringa dafawa ita ma har maganin sanyi ma tana yi a jiki da sauransu. Sai a ɗan ringa tafasawa ita ma ana kama ruwa da ita. In Allah ya so ya yarda in sha Allahu mace za ta ji daɗin jikinta, za ta ji daɗin yadda za ta ringa kasancewa, za ta kuma ji daɗin wannan haɗi kuma koyaushe ko ta yi al'ada ta gama za ta ga cewa kamar ma jini bai zuba jikinta ba. Sannan ga wani haɗi da za a iya ringa yi na sha, shi kuma kawai na gyara ne. Mata za su iya yi kowace mace. Ki nemo geronki, wannan gero da kika sani. Sannan ki nemo kankana, ki daddatsa ta, ki daddatsa ta, ki yi ƙoƙari ki mai da ita gari. Idan ba za ki iya mai da ita gari ba, sai ki dinga ɗauko garin gero, sai ki yi blending ɗin kankanar da garin, sai ki zuba ta a cikin garin gero, sai ki zuba zuma da madara ta ruwa ko madarar shanu ki sha ko irin laban na Saudiyya. Wannan haɗin zai yi matuƙar taimakon ki. In Allah ya yarda ni'ima ba za ta taɓa yanke miki ba, ko kina da aure ko ba ki da aure za ki iya yi. Wannan haɗi ne duka da yake taimakawa mata kuma zai musu amfani ƙwarai da gaske. Saboda haka za ku iya gwadawa. Allah ya sa mu dace. Yauwa muna sayar da magunguna kamar yadda muka sanar da ku, ko masu buƙatar shiga kafafen yaɗa labaranmu kamar YouTube ɗinmu Babangida Likitan Mata TV, kamar Facebook ɗinmu Babangida S Naira Amir, kamar Instagram Babangida Likitan Mata ko S Naira Likitan Mata. Sai kun zo, ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace.
Yau wata tsaraba ce na zo wa mata da ita mai suna Bam. Ka san me bam? Sabuwar mallaka kenan wacce a wannan lokacin yanzu babu mallakar da ya kai wannan. Wani sirrin magani ne wanda ake ce ma bam. Wato malamin ma da ya haɗa wannan sirri cewa yayi idan mace ta yi amfani da shi, mai gidanta in yana da halin mota ma safiya na yi mai haka cewa na makulli zai zazzage miki shi. Saboda haɗi ne mai kyau na musamman garanti, ko da hankalin shi ya karkata ga wata ta waje ko wata kishiyar gida ko wani abu, hasali ma yana kulle namiji in dai mai neman mata ne. To matuƙar ba matar shi ta sunna ba, jikin shi ba ma zai tashi ba, ba abun da zai iya yi da wata. Sannan zaki zauna a ran mai gida, zai zama kece a zuciyar shi har abada. Ko da wata mace yake zai ji cewa ina ai kamar namiji ne yake tare da shi, ke ce dai mace. Saboda haka bam amana ce, ba a sayan ma mai kishiya saboda kina ya korar ta gida. Saboda haka ku gwada bam, wani sabon sirri ne daga Babangida S Naira Likitan Mata, sai an gwada.
To uwar gida, kashe kunnen ki ki ji bayanin wannan sabon sirri mai suna ƙahon mamaki. Wato shi ƙahon mamaki an tanade shi ne bisa maza masu walaƙanta mace, masu cin zarafinta, waɗanda ba sa ganin darajarta. Wannan na matsi ne, wannan na sha ne, shi kuma wannan ana sa shi a tafin hannu a lasa. Yana da mugun kyau don rashin ji da rashin martaba mace a wurin namiji za ki samu kanshi da yardar Allah.